To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa bayan hutun rabin lokaci a cikin wannan shirin namu mai taken Ni da Iyalina, tare da bakon shirin na dindindin Dr. Nura Abdullahi, malami a Jami'ar Bayero da ke jihar Kano a Najeriya, sannan kuma darakta mai kula da harkokin ilimi da tarbiyya da tsare-tsare a ainihin makarantar Hanan, wato Hanan International College da ke birnin Kano din ita ma. Idan ba a manta ba, kafin mu je hutun rabin lokaci, dakta ya kasance yana mana bayanai akan cewa Alkur'ani mai girma shine babban tushe na farko da ya kamata a ce musulmi yana tsotson tarbiyya daga cikinsa. Ma'ana shine babban tushe da ya kamata mu ɗauki shiryarwa ta yadda za mu tarbiyyantar da ainihin iyalanmu. Dakta, ka kasance ka ne mana bayani kafin mu tafi wannan hutu na rabin lokaci akan wato rukunai na ayoyi da suke ɗora mu akan hanyar yaya za mu yi tarbiyyar iyalanmu. Ka yi mana bayanin rukuni na farko, wanda shine wato rukunan ayoyin da suke ba da umarni kai tsaye ga iyaye don yadda za su yi wa 'ya'yansu wasu abubuwa. Ka faɗi magana ayar shayarwa.
Shafi hukunce hukunce wanda daga ciki muna sa kulu hukunce abubuwan da suka shafi tarbiyya.
To na'am, to mu ɗora daga inda muka tsaya, dakta.
To za mu ɗora akan rukuni na biyu.
Na'am.
Ko da na ce suna da yawa, amma ana za mu takaita akan rukunai biyar.
Na'am.
Wala Allah insha Allah ta'ala muka zo muka samu wani lokaci sosai bayan mun gama wayannan shimfiɗin guda 12, mu ɗauke su filla filla mai bayani mai faɗi akai.
To da kyau.
Amma akwai wani jan A dunkule muke bayarwa.
yanzu dai a dunkule muke bayarwa kenan.
Amma akwai wani jan hankali nake so na yi mai ma'ana a wannan yanayin.
Na'am.
Shine tadabbur na Alqur'ani.
Da kyau.
Afala ya tadabbaruna alqur'an. Allah yake cewa me zai hana mutane su rinka mai da hankali suna zurfafa wajen fahimta Alqur'ani da tadabbur a cikinsa.
Na'am.
To irin wayannan ayoyin suna daga cikin manya-manyan ayoyin da iyaye za su iya amfanuwa su tadabburin Alkur'ani kuma su samu magunguna na matsalolinsu da dama. Kamar yadda na faɗa cewa a riƙa samun aya ɗaya duk sati ko duk kwana 2 ko duk kwana 3 ma kullum, daidai gwargwadon dai a yanayin lokacin mutum, a zauna a tattauna da iyaye da 'ya'yan gaba ɗaya don a samu a shiryar da wannan ayar take mana. Kuma a ce to shikenan, daga cikin abubuwan da wannan ayar take nuna mana guda ɗaya, biyu, uku, to za mu yi ɗaya, biyu, uku. Kaiwa ne kai ne za ka sa ido, ɗaya daga cikin 'ya'yan kenan ko ɗaya daga cikin 'ya'ya mata, ke ce za ki sa ido ki tabbatar cewa abin nan da aka yi muka gano to mun ɗabbaƙa shi a gidan nan. An ce a rinka umarni da sallah.
Ya zama su ma 'ya'yan a sa su wajen Kula da yadda za a tabbatar da abin
A sa su. Ƙwarai ma kuwa, ƙwarai ma kuwa, na daga cikin manya-manyan hanyoyi na tarbiyya ɗora wa yaro mas'uliya.
Ya ɗora masa wani nauyi na kula da wani abu na gida.
Kula da wani abu da wani tsari da aka tsara, shikenan iyayen ma sun huta, kuma shi yaron shi ma an tashe shi tsaye. Yanzu idan kuka ci yaron ku rinka tashin ku sallah asuba sati ɗaya wane, sati ɗaya wane, wanda baya makara za a bashi wata kyauta. Ka gani ƙarshen ta tashe ka ƙarfe 3:30 ko ƙarfe 4.
Darakta, ni tarbiyyar mu ce ta Hausa nake tunanin in kana faɗa waɗannan abubuwan sai in ke ta kwatanto yadda alaƙar iyaye da yara take a gida, sai ga wai anya kawai za su iya wani abubuwan kuwa a al'ada. Ba wai ina cewa hakan daidai bane, amma dai al'adar yadda mutanen mu suke, zaka ga uba alaƙarsa da yara duk zara ido ne da daka tsawa, yara ba sa zama a majalisan da iyaye suke zama. Duk da dai abun ya dan ana dan raguwa kaɗan, amma dai kana ganin mutane za su yi wani abu.
Ai wato duk wanda yake son canji dole ya karɓi canji, musamman canjin da yake daga ma'asum, daga Qur'ani da Sunna. Amma idan mutum ya ce ba zai canza daga inda ya samu kansa ba, to ai har ma daga cin abin da ya sa wasu suka ƙi su karɓi musulunci, inna wajadna aba'ana.
Gaskiya ne.
Cewa in dai mutum zai dogara da cewa shi haka ya taso, to ba zai karɓi gyara ba.
Gaskiya ne. Kuma magana canjin ai Qur'ani ma ya faɗa cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Kuma daga cikin manya-manyan sharaɗan canji. To saboda haka nan insha Allah ta'ala a hankali dai sannu ba ta hana zuwa, a hankali a hankali ana samun canji ɗin.
To Allah sa mutane namu su ɗauki gyaran, tunda dai kowa in aka yi maganan gyaran tarbiyya, gyaran al'umma, yana so.
Yana so.
Yana so a ce yaransa suna da tarbiyya, yana so a ce yaran unguwarsa suna da tarbiyya, yana so a ce al'ummarsa tana da tarbiyya.
Ƙwarai kuwa.
Amma kuma hanyar da za a ba a samar da wannan ɗin dole sai ya bada gudunmuwa. To kuma shi gudunmuwa ta san so da yawa mutane sai su ki.
Yawwa, to ga
To da fatan ne masu kallo da sauraro za ku kasance ba irin wannan mutanen ba, ku kasance mutane masu son gyara, masu bin hanyar gyara din. Na haka wannan abu da ake faɗa dan mu da ku ake faɗa ga baki ɗaya, kuma ba za a ce mu abin da ake so ba sai an gyara din. To Allah ya samu dace. To dakta, a karasa bayani kan mu cika.
Na'am, a rukunin ayoyi na biyu da suke magana akan tarbiyya, ko kuma ba magana suke akan tarbiyya kai tsaye ba, amma suna daga cikin ayoyin da muka nazarin samu abubuwan da muke so sosai.
da nisa.
Shine ayoyin da suke magana akan halittar ɗan adam da matakan haɓakarsa tun yana ciki har ya zo ya zama a haife shi yaro, har ya Zama matashi har ya tsufa har kuma ya mutu. Wanda malaman ilmin nafs suna yawan magana akan wannan ta ɓangaren marahilun numu, wato matakan haɓakar yaro.
Na'am, matakan da ke girma.
Matakan haɓaka, yawa, daga wannan karan sai wannan karan, daga wannan karan sai wannan karan. Ina tuna ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ilmin nafs a duniyar tarbiyyar musulunci, Professor Khalid Al-Hazimi, ya rubuta littafi akan marahilun numu, wato matakan haɓakar yaro.
Na'am. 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 Da kyau.
Kuma ya kawo wannan ayar, lillahi Allahu alladhi khalaqakum ko min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba ya khluqu ma yasha.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa wannan aya, Allah subhanahu wata'ala wanda ya halicce ku min da'afin, daga rauni. Wannan raunin ya hada da tun yaro yana cikin mahaifiyarsa yana da rauni, baya iya wa kansa komai, da kuma lokacin da aka haife shi yana jariri baya iya wa kansa komai. Thumma ja'ala min ba'di da'afin quwwa, haka haka har ya girma ya kai lokacin da zai iya wa kansa abubuwa da yawa. Wannan ya kai daga lokacin da ya fara zama mutum har lokacin da ya zama matashi, ya zama mai ƙarfi.
Shi ne ƙuwa ɗin.
Sannan kuma thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'afan wa shayba.
Quwwatun da'fan.
Bayan nan kuma ya sanya wato ainihin rauni da farfara. Ya ce to gaba ɗaya 'yan adam wa'annan matakai ukun suke bi ta ciki: rauni, ƙarfi, rauni.
Gaskiya ne.
To a kowane mataki akwai abin da ɗan adam yake buƙata. Yana raunin nan akwai abubuwan da yake buƙata, akwai halaye da ɗabi'u wanda masana suka yi nazari suka fitar cewa idan ɗa yana mataki na wata kaza ko na shekara kaza, ga irin halayensa, ga irin ɗabi'unsa, ga kuma irin yanayin yadda ya kamata iyaye su yi mu'amala da shi.
Gaskiya. To daidai sanda ke da wannan raunin.
Yawwa, haka nan idan ya kai matashi, ya kai ɗan saurayi, haka nan idan ya girma. To ka gani wannan wata ƙa'ida ce da Ƙur'ani ya ba mu ta wannan ɓangare wanda ya kamata.
Dole mutane su kula da matakan da yaro yake rayuwa.
Aha, matakai. Yawa, ina tuna wani littafi mai kyau na wani likita da wani babban malami kuma ya duba masa, Sheikh Mustapha Al-Adawi. Ma za turidu an ta'rifa an tiflik?
To.
Me kake so ka sani game da yaronka? Shi kaga wannan sai ya ce a kwanakin farko, satin farko, sati na biyu, sati na uku, sati na huɗu, kowane sati hana, sannan kuma aka zo wata wata, me ɗanka yake buƙata a daidai wannan lokacin, ya halayensa suke, ya ɗabi'unsa, ko me ake buƙata kai masa.
A daidai wannan lokacin.
To kaga wannan duka an gina shi ne akan waɗannan matakai na wato na girman ɗan adam ɗin.
Na girma ɗin.
To ka gani
To da haka yanzu akwai ayoyi kenan da suke magana akan wani matakan.
akwai da yawa. Ga wata ma, huwa allazi khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma min alaqatin thumma yukhrijukum tiflan thumma litablughu ashuddakum ko thumma litakunu shuyukha.
Kuma ya kamata a ci mutum bibiye su. Gaskiya ne.
Aka ga matakai ne. Allah subhanahu wata'ala shine ya halicce ku daga ƙasa. Kowa san annabi Adam daga ƙasa aka haife shi. Shi za ga masana suna nazarin alaƙar ɗan adam da ƙasa, cewa wa'anne irin siffofi ne na ƙasa wanda ɗan adam ya gado su tun da shi daga ƙasa yake, musamman namiji.
Adam da ƙasa. Tunda daga nan aka halitto shi.
Sannan kuma sai su nazari akan cewa mace kuma an halicce ta ne daga ɗan adam, wanda ɗan adam shi namiji kenan, annabi Adam, wanda shi kuma daga ƙasa aka halicce shi kai tsaye. Don haka zaka ga ƙasa daga cikin siffofinta akwai ashidda, tauri da yawa, tauri da taurarewa.
Tana da ƙarfi.
Kowa kuma ya san yawanci maza sun fi mata tauri da ƙeƙashewa akan mata, maza sun fi wannan.
Taurin kai da dagiya. Akan gaskiya ne.
Yau za a yi saɓani tsakanin miji da mata, mace ta kwanta ta kasa bacci har wayewa gari, namiji kwa minti 5 ma yayi wahala zai baccinsa.
Shi kuwa saboda ya zuciya shi ƙeƙashe take, shi wannan faɗan bai sa mai rauni ba.
Yawa da yawa, yawa da yawa mata suna ganin shi, ah to kamar ba mutum ba, kamar ba tausayi a zuciyarsa. To saboda ɗan ƙasa ne shi kai tsaye. To duk waɗannan malamai suna nazari akan waɗannan abubuwan. Sannan daga ƙwayar mani, sannan kuma daga
Gaskiya ne. Sannan kuma ƙila wannan ma zai ɗan sa mutum tawalu'u ya ji cewa shi ɗin ƙasa ne.
yawa, aha,
Asalinsa cewa da ƙasa yake, wannan zai iya sa mashi tawalu'u da sauransu.
yawa. Sannan kuma ga gudan jini, sannan kuma an haifi jariri yana yaro, sannan kuma sun malita bulgu a shiddakum, kun zama matasa, kun zama masu ƙarfi, kun kai shekarun zama mutane. Sun malita kunu shiyuha, sannan kuma a zo a kai mataki na tsufa.
Sannan ku da ku zama tsofi, zama dattijo.
To kowane mataki a nan idan ka saurari malamai na tafsiri, wasu daga ciki za ka ga suna faɗaɗa bayani a kai.
Sannan kuma
Gaskiya ne, tunda dai Qur'ani baya faɗan magana sai dan tana da fa'ida.
yawwa,
Tunda dai faɗa to akwai sirri a ciki, akwai abin da ake so mutum ya tsaya sani a ciki.
yawwa, to yawwa, to da kuma littattafai haka da za a dudduba. Kuma kamar yadda na faɗa, mutum ya riƙa jin cewa wannan aikinsa ne kai tsaye kafin ya jira wani ya mar.
Mm. Mm. Shi uba ya san wannan aikinsa ne, tsaya bibiye ta.
Ɗauki wannan ayar, yawwa, ɗauki irin waɗannan ayoyin ka je ka duba a cikin Alƙur'ani fassara Hausa ka ji ko fassarar Turanci in za ka iya karatun Larabci, a zauna a tattauna ɗan abin da aka roro, a zo a zauna da iyali a ce ga wata aya da Allah ya faɗa muna son mu samu wata shari'a a kai kaza da kaza, ga lambobin wayan malamai nan da shauransu.
Mm. Mm. Da kyau. Mm.
Kuma wannan shiri namu ma in an aiko mana tambayoyi irin waɗannan, insha Allah ta'ala in mun sani za mu faɗa, ba mu sani ba za mu nemo amsa mu gaya wa mutane.
Mm. Gaskiya ne.
To muhimmi dai a riƙa jin cewa wannan wani aiki ne muhimmi. Kuma daga cikin abin da ya sa ake samun matsalar, saboda mutane da yawa sun yi shakulatin ɓangaro da wannan ɓangaren, ba sa aikin su gaskiya tsakani da Allah.
Mm. Mm.
To sai mun dawo mun yi aiki tsakani da Allah ta wannan ɓangaren, za mu samu abin da muke buƙata.
Gaskiya ne. Muke buƙata, gaskiya ne.
Yawwa.
To masha Allah, to ina ga karin abin nan tsawaita da mu shiga kai tsaye cikin wannan misalan su wannan rukunin, rukuni na biyu din ko ayoyin da ka ke so ka ɗan faɗa ɗin, za mu iya shiga na gaba.
Eh to ma iya shiga rukuni na gaba tunda mun faɗa cewa a taƙaice za mu yi su, ayoyin suna da yawa ai.
Eh. Yawwa, eh, to shi kenan.
To amma dai kamar na faɗa, to muna iya shiga rukuni na gaba.
Eh, gaskiya ne. Mu shiga rukuni na gaba. Mm. Mm.
To rukuni na gaba wanda yana daga cikin manya-manyan rukunin da nake son iyaye su daɗa tara hankalinsu saurare mu da kyau, shine ayoyin da suke siffata 'ya'ya a Ƙur'ani.
Mm. Mm. Eh. To.
Sifa.
Eh.
Akwai ayoyin da suke siffata 'ya'ya a Ƙur'ani.
Mm.
Misali, Allah subhanahu wata'ala ya siffanta 'ya'ya da fitina a Ƙur'ani.
Eh. Na'am. Mm.
Fitina ita ce kamar jarrabawa.
Jarabawa.
Ko innama amwalukum wa auladukum fitina.
Mhm. Mm. Wa auladukum fitna. Gaskiya ne.
Haƙiƙa 'ya'yanku da wato innama dukiyoyinku fitina ne gare ku.
Mm. Da dukiyarku. Mm. Gaskiya ne.
Ka gani a can hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, za a tambaye ku.
Mm.
Muka yi magana akan cewa a shirye kake ka ci wato amsa wannan tambayar.
Mm.
Kawo kuma nan Qur'ani ya zo ya ce fitina ne,
To jarabawa ce kai tsaye.
jarrabawa ce.
Mm.
Shin a shirye muke mu ci wannan jarrabawa kuwa?
Gaskiya.
Iyaye, 'ya'ya sun zama fitina da yawa ga iyaye.
Mm. Mm.
Kai hatta kai
Wato ba fitina da idan ta Bahaushe ba da yake cewa kai wani fitinanne ne.
eh fitinan ne kamar irin mai karambani mai ƙiriniya.
Mm. Mai karambani kiriniya.
A'a, fitina ta masifa, jarrabawa, jarrabawa wanda wannan za ta iya sa ka ci ko ka faɗi.
Fitina kai uba kai aka fitinar, eh, kai aka wa. Mm. Mm.
Ka gani, ka duba ga Allah subhanahu wata'ala ya ce wa ammal ghulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra.
Mm. An yurhiqahuma. Mm.
Saboda dan hikimar da ta sa Khidr ya kashe wannan dan, saboda iyayen suna matuƙar son sa, suna yana tsoron cewa soyayyarsa za ta iya sa su bar addini ba.
Mm. Mm-mm. Subhanallah.
To da 'ya'ya nawa ne suke sa iyayensu su bar addini ko su bar nagarta?
Mm.
Ka gani yanzu kamar irin miyagun aƙidun nan da muke fama da su, akwai 'ya'yan da suka ɗau 'ya'yansu, iyayensu suka sa su kan miyagun aƙidu, suna kan sunna, suna kan shari'a, sun sa su zagin sahabbai, sun sa su la'antar matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da sunan kuma addini suke.
Mhm. Subhanallah. Mm. Da yawa kam.
Iyaye zaka ga suna so su yi wani aiki na alkhairi ko na ba da taimako ko na wani ginin masallaci ko taimaka marayu, sai ga 'yan ba su yadda ba, sun zama fitina.
Mm. Mm. Shi kenan, shi kuma sai bar aikin alkhairi saboda 'ya'yan shi.
Eh, sannan kuma duk irin sace-sacen kuɗaɗen gwamnatin nan duk daga ina yake faruwa ne?
Gaskiya ne, duk sun a tara dukiya ne da za a bar wa 'ya'ya.
Ai duk tunani ne na cewa ana so a faranta wa iyali, ana so a ba wa 'ya'ya abin da suke so, ko kuma da mutum ba shi da hali ya zo ya samu wani hali, rayuwarsa ta canza.
Mm. Mm.
Don haka nan ba zai iya yadda da ya koma rayuwarsa ta baya ba, sai ya ci gaba da irin wannan.
Mm.
Haka nan kamar irin su aure ɗin nan, a ba wa yarinya mutumin da ba ta so, ko a nemi kuɗi da shi da ita da makamantan irin waɗannan abubuwan.
Gaskiya. Mm.
Ka gani? To idan aka zama ka ga fitina ta yi yawa.
Ba ƙarama ba.
Don haka Allah kuma ya faɗa mana falo cewa ai hattara, inna ma amwalukum wa auladukum fitina.
Mm. Mm. Cewa fitina ne. Fitina, gaskiya ne.
To saboda haka nan sai mu kula da wannan, sai mu ga wannan siffar ta fitina ɗin
Mm.
mai ta ƙunsa, kuma mai ƙoƙarin kada mu faɗa cikin wannan masifa ɗin.
Gaskiya ne, ai daga ma inda mutum ma ya sa a ransa ya ji cewa lalle ɗansa fitina ne, an jarabe shi ne da shi. To kaga in dai akwai son a tsira, akwai son a ci wannan jaraba, to zai fa sake tunanin to da sabon lale.
Yawwa, aha.
Dan ba yanda kake tsammani ba ne, ashe kai ka ɗauka kawai wani abun jin daɗi ne kawai shikenan kana da, ashe jarabawa ce. To in dai mutum yana da son cin wannan jarabawa da tunani mai kyau, to kaga zai ƙara tunani akan ɗan nan fa, to dole yanzu in sake mai da hankali akan ya zan yi alaƙa da shi.
Jarabawa ce. Yawwa, yawwa. Kuma wannan zai ja hankalinmu akan wani abu.
Eh.
Za ka samu mutum yana ganin ya ci nasara ƙwarai a wani fage na rayuwarsa.
Mhm. Mhm.
Gaskiya ne.
Ɗan kasuwa ne, ya tara biliyoyin kuɗi, ya yi samu abin da yake so. A malamin makaranta ne, ya sami ilimi. A malamin jami'a ne, ya zama profesa.
Na'am.
A wani mai sana'a ne, ya zama mashhuri a harkar sana'arsa, ya ci wannan jarabawa. To ka ci jarabawa ka tabbata game da ɗanka, tarbiyyar 'ya'yanka.
Tarbiyyar yaranka. Gaskiya ne.
Za ka iya alfahari a zo gidanka kowane lokaci babu matsala, ka san cewa insha Allah wannan jaraba ko ina daga ina aka zo screening za ka ci.
Ba matsala.
Supervision, har a zo supervision, kana makaranta kana ta tsoron za a zo supervision a ga abu kaza, abu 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 kaza.
Bare kuma wanda zai maka supervision din wannan wanda Allamul ghuyub ne, wanda la takhfa alayhi khafiya.
Mahaliccinka ne, Allamul ghuyub. To ka gani?
Ba abin da ke ɓoye masa.
Ka gani? Duk an ce ka kula da haƙoƙin 'ya'yanka tun daga farko har ƙarshe, gashi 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 gashi. Ka kula da wannan, ka kula da addininsu, ka kula da tarbiyyarsu, ka kula da abincinsu, ka kula da lafiyarsu, ka kula da karatunsu da shauran waɗannan abubuwa.
Gaskiya ne.
Kaga duk fitina ne waɗannan abubuwan.
Ba ƙarama.
To don haka nan kaga Allah ya gaya mana innama amwalukum wa auladukum fitna. To wannan yana da suna daga cikin ayoyin da za su taimaka mana mu fahimci wannan da kyau.
Fitina, gaskiya ne. Gaskiya ne. Da yawa kaga malam gaskiya iyaye a wajen jaraba wannan fitina gaskiya suke faɗuwa. Don za ga wani lokacin san daɗaɗawa yara ɗin. Wani ma ƙila shi kaga baya kallon TV a gidansa, amma saboda san faranta wa yaransa rai zai siyo talabijin da satellite kuma ya sa musu kasa-kasa ƙila na fina-finai wanda ba su dace ba, don san dai su samu dai jin daɗi yadda suke ake a gidan kowa, ba tare da shi kuma ya iya sa ido ya ga cewa abin da ake kalla ɗin nan ya dace ba.
Eh. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Kaga fitina ce wannan.
Fitina ba ta wasa ba.
Allah ya jarabe shi da san yara kuma gashi yana da kuɗi. Su kuma yara ba su da hankali. Abin da suke so kuma abu ne wanda ya saba tarbiyya. Shi kuma san daɗaɗa musu sai ya manta da wajibin kula da tarbiyyar su, kaga sai ya zo ya faɗa cikin ya faɗa jarabawa.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ai saboda ma 'ya'yan nan wasu suna fifita yan akan iyaye ko matansu akan iyayensu, kuma suna iya kai wasu ma suna shiga fa su yi asarar imaninsu gaba ɗaya.
Lallai abin babba ne sosai. Eh.
A shiga harkar tsafi, harkar bokanci, abubuwa da yawa saboda dai fitinan nan.
Saboda kula saboda yaransu. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yana ga mace ta saboda an yi mata kishiya, saboda 'ya'yanta ita su kaɗai take so su yi gado, su gaji dukiya, ba ta so wata ta zo ta sami 'ya, sai a ga an bar hanya ta addini gaba ɗaya.
Gaskiya.
Kaga duk an faɗa a wannan jarabawa, kaga an zama fitina sosai.
Da an faɗa gaskiya. Sosai an shiga cikin fitina.
To Allah ya kiyaye mu, ya tsare mu. Kuma dai a musulunci bai mana rufa-rufa ba akan komai. Ya fito ya faɗa kamar yadda ya ce fitina ce, kuma ga sifa ta biyu ya ce kuma zina ne.
Ya fito fili ya faɗi komai. Gaskiya ne yau. Yawwa to shi ne.
Almalu wal banuna zinatul hayatid dunya.
Zinatul hayatid dunya.
Kaga kuɗi da 'ya'ya, subhanallah, Allah yana yawan haɗa kuɗi da 'ya'ya, kuɗi da 'ya'ya wajen guri ya kai kusan 25.
Gaskiya ne. A Ƙur'ani.
Kuɗi da 'ya'ya, eh. Za mu zo mu ji me sirrin haɗa kuɗi da 'ya'ya, fitinar kuɗi da 'ya'ya ko alaƙar kuɗi da 'ya'ya. Shi almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Kuɗi da 'ya'ya ado ne na rayuwar duniya.
Gaskiya ne.
Ado ne. Kana ado da 'ya'yanka? Ka tambayi kanka. Da yawa iyaye ba su ado da 'ya'yansu. Yau idan mutum ya sa wasu kaya masu kyau, ko ya sa wata sabuwar mota mai kyau, ko ya wani abu dai ko agogo, har inda bai saba zuwa ba ma sai ya je.
Eh. Mhm. To.
Amma ga wani uban bai damu da ya je da 'ya'yansa gurin ayyuka na alkhairi ba, ya je da su masallaci, ya je da su ɗaurin aure, ya je da su wurin karɓar gaisuwa, ya shiga da su gurin abokansa, ya rinƙa ado da su, ya zauna da su a gurin da yake zama. Wa'annan 'ya'yana ne. Zina ne, haka Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Amma kana zina da ka?
Malam ƙila mutane a tafsirai yawanci haka ake nuna cewa so ake kai ka ɗauka kai ado da su, ko dan ƙila mutane ko su ba lallai su fahimci haka ɗin ba. A tafsiran da makaranta ana nufin cewa a ɗauka a yi ado ɗin da su ko ƙila yana da wata ma'anar.
Eh, ah, to ba gashi na ba ne. Eh, cewa ado ne? Kamar eh, ai ga ma'anar da nan.
Eh.
Su 'ya'ya ababen yin ado ne. Kuma na faɗi kamar misalai wanda za a yi ado da su.
Eh.
Mutum ya shiga guri yana kamar yadda zai shiga yana jin ya sa sababbin kaya na alfahari, ya shiga guri da 'ya'yansa yana alfahari cewa waɗannan 'ya'yan ado ne a gare shi. Kuma ka san ba a yin ado da abu mara kyau.
Gaskiya ne, sai an kyautata shi.
Sai ka yi wa ɗanka tarbiyya ta gari yadda zai iya zama adon ka shiga guri kana alfaharin cewa ɗanka yawwa.
Ado da irin yadda musulunci yake so.
Wa illa wasu iyayen ma ba sa so a cewa na ɗansu ne, saboda kwata-kwata dauɗar tasa ta yi yawa, ya samu matsala. Da haka nan 'ya'ya ado ne. Ka saki ranka, ka saki ranka ka yi ado da su.
Kai ado da su.
In ba ka yi ado da 'ya'yanka ba, da 'ya'yan wa za ka yi ado?
Abin da nake nufi tambayar da nake ɗazun cikin ayar kwaɗaitarwa take a yi adon ko dai tana nuna cewa mutane suna adon da su har ƙila suna wuce gona da iri, amma a ji tsoro tunda kamar cikin ayan yana cewa me wal baqiyatu salatu khairun.
Na'am. Wal baqiyatu salih. Su 'ya'ya fi zatihim ado ne, su a karan kansu ado ne.
Eh. Eh.
Ka gane?
Mhm.
Yawwa, don haka nan na farko ba laifi ba ne idan mutum ya yi ado da su, ya kamata ya ado da su, kuma ya cewa ado ɗin ne, amma kuma Abubuwan da suka shafi lahira da sun fi wa'annan a gurin Allah subhanahu wataala.
Ya ado da su ɗin. Eh. Na'am.
Da haka nan kamar ana yawwa, kada wannan ya shagalta da kai akan wa'annan.
Ana kai shagaltu da waɗannan ya
Kamar kenan idan mutum bai ado ko kuma kaga 'ya'yanka ba zama ado game da kai ba, to an samu matsala, saboda su a karan kansu ado ne 'ya'yan.
Ado ɗin ne.
Yawwa, dan haka nan kai ado da su kuma ka ɗau matakin da adon nasu zai fito, amma kada su shagaltar da kai gaburan abubuwan da suka shafi makomaka ta lahira da take da kai da su ɗin gaba ɗaya.
Na'am. Da kai da su ɗin duka. So da haka ayar duka biyun tana nuna mana tana nuna mana a yi adon da su gwargwadon yadda shari'a ta yadda, sannan kuma kar a saki jiki wajen sharholiya da 'ya'ya a manta kuma da rawar lahira.
Duka biyan tana nuna Gaskiya ne, gaskiya ne.
Na gane.
Yawwa, to kaga da yawa daga cikin iyaye ya kamata su kula da wannan sosai.
Mu duka biyun ake watsarwa.
Duka ba wannan ba wannan haka.
Daga share mu duka biyu ake watsarwa. Mutum zai zama 'ya'yan nasu, mu dai musamman al'ada Hausa, za ga wasu misali 'yan kasuwanmu da dama, za ga zaman gidansu ba shi da wani ba rabon yara a ciki. Zai fita tun asuba ba zai dawo ƙila sai dare, yara ba su ma san ya fita ba san ya dawo ba. So kaga shi ba ran da zai ado da 'ya'yan shi. Sannan kuma ta ɗaya gefen kuma zai samu musu da kayan ado din su a kansu su je su yi adon, su samu kayan wasanni, su samu wane ne wanda zai nesanta su kuma da ibada. Sai zama bai ɗora su akan hanyar da za su samu lahira tare shi da su ba, kuma shi bai tsaya a duniyar su more sun yi adon ba.
Gaskiya ne.
Zai ga duka an yi biyu babu.
Kuma dama da adon da aka yi shi ba da imani ba, ba da kyawun ɗabi'u ba, da kyawun halaye ba, ai ba ado ba ne. Ba ado ne fil haƙiƙa ba.
Gaskiya ne.
Don sa kaya masu kyau da shauransu wani ado ne na zahiri.
Gaskiya ne. Sosai sosai.
Ado na baɗini shi ya fi kowanne muhimmanci.
Na'am.
To don haka ina kiran iyaye dai su kula da wannan sifar kuma su yi ƙoƙari su ɗabbaƙa ta aikace wajen mu'amalarsu da 'ya'yansu da kuma samar da abubuwan da za su zama ado ɗin fil haƙiƙa gare su da kuma wasunsu.
Eh cewa gaskiya ne. To malam, ka yi bayanin cewa su ayoyin, rukunan ayoyin da suka yi magana akan 'ya'ya suna da yawa Ƙur'ani. Ka faɗi rukuni kusan yanzu na uku kenan yanzu a cikin Ƙur'ani.
Eh, na uku muke faɗa.
To duk da lokaci yana hararar mu, ban sani ba sauran rukunai biyun za su samu shiga ko sai a halka ta gaba in suna buƙatar isasshe.
Ai ko wannan na uku ma akwai raguwar abubuwa da yawa da ban faɗa ba, sai dai mu haƙura.
To ina ga mu kammala na ukun sai mu ga ƙila sauran mu haƙura sai a halka ta gaba kenan.
To za mu iya yi a gurguje.
Eh.
To 'ya'ya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi su a matsayin mata, abubuwa ne na jin daɗi.
To abin jin daɗi, eh.
Ko zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i ko wal banin wal qanatir muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayatid dunya.
Mhm. Mm. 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 Na'am.
Ababan jin daɗi ne na rayuwar duniya.
Mm.
Ababan jin daɗi na rayuwar duniya.
Eh.
Dan me ba za ka ji daɗi da 'ya'yanka ba?
Mm.
Ka shirya ka ji daɗi da 'ya'yanka?
Mhm.
Ba za ka ji daɗi ba sai a kasuwa ko a gurin aiki ko a kan titi ko a taron siyasa
Mm. Ko idan ka fita kai kaɗai ka tafi can shaƙatawa ka je wani garin.
ko a dakali. Ga dama Allah ya baka inda za ka ji daɗi, ka ji daɗi, ka sakata ka wala, zuciyarka ta fari. Duk irin waɗannan cututtuka ma duka samu sauƙin su, saboda ai damuwa tana kawo cututtuka.
Mm. Gaskiya ne. Da yawa ma kuwa.
To mata ne, ababen ne na jin daɗi.
Mm.
Kamar yadda za ki haɗa kayan ɗakin ki kwas-kwas ko mota ko kayan sawa, to 'ya'ya su ne manya-manyan ababen jin daɗi.
Mm. Idan an tsara su yadda ya kamata a ji daɗin.
Yawwa, in ba haka ba sai su zama ababen azabtuwa da su.
Mm. Mm.
Kamar yadda za mu zo mu gani a baya cewa idan ba a yi wannan kulawa ba kuma suna iya zama masdar azab, wata hanya ce kuma ta azabtuwa, har mutum ma ya riƙa ganin da wannan 'ya'yan da haihuwarsu gwara barinsu, kamar yadda wasu ke ciya da 'ya'yansu gwara barinsu.
Mm. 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 Gaskiya ne. Yanda ba shi ke faɗa gaskiya ne. To malam, ina ganin tunda muna da ragowar rukuni biyu da ba mu yi bayani ba ƙila sai halka ta gaba. Ita ma wannan rukunin ina ga za mu iya barin shi.
Sai mu kitse ta a nan.
Eh, ƙila sai mu ɗan dawo ma bayan mu ƙara maimaita waɗannan abubuwan da a fito da su da kyau.
To ba laifi insha Allah.
Dan shirin da aka lokacin da aka ɗeba shirin ya riga ya ƙure mu da yawa. Na haka da wannan nake ba malam haƙuri insha Allah.
Eh.
Ba mu dai zo gaɓar da ya kamata mu tsaya ba, amma dai saboda yanayin lokaci da fatan malam zai mana aikin gafara ake cewa ko.
Na'am. Allahu akbar. To Allah ya mana.
To masu kallo da sauraro, kuma ku yi mana aikin gafara, ku ƙara dakata shirin namu a zagaye na gaba don jin ƙarashin siffofin da Allah subhanahu wata'ala ya yi bayani ya siffanta 'ya'ya da su. Allah ya siffanta 'ya'ya da cewa fitina ne, ya siffanta 'ya'ya da cewa abin ado ne, ya siffanta su da abubuwa da dama wanda yanzu dai gashi mun ji malam ya fara mana bayani. Kuma na san Allah da kai uba da kake da 'ya'ya da ke uwa da ke da 'ya'ya za ku so ku ji waɗanne siffofi ne Allah da ya halicci 'ya'yan nan ya ba su, don ku san da me kuke mu'amala, waɗanne irin halittu ne a gabanku don ku san ku mu'amala da su. Naka dakace mu a shiri na gaba don jin karashin wannan bayanin. Da wannan nake mika godiya ta musamman ga bakon shirin namu Dr. Nura Abdullahi daga Jami'ar Bayero da ke Kano, da kuma abokan aikina da suka taya ni ainihin wannan shiri ya fito tsaf-tsaf kamar yadda ku gan shi.
Da kuma ku da kuka zauna kuka saurari shirin, kuka ba mu isasshen lokaci don sauraron wannan shirin, nake ƙara muku godiya. Sai kuma zagaye na gaba idan Allah sake sada mu da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة ۚ إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.